Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 28 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kusan sati ɗaya ne ina zuwa yawon clearance, waya hakan ma don an san mai gishiri ne. Har student ake fasin a kamfanin sa na Almadina, shi yasa abin ya zo min da sauƙi. Duk inda na shiga kuma a school ɗin faran-faran suke amsata cikin sakin fuska da kulawa. Yau ma sai kusan ƙarfe 5 na yamma na dawo jiki likis tamkar an yi min duka. Ina shiga gida na fara zauna kan tabarmar da mama take zaune. Na zauna a kusa da ita ina tambayar Naira cewa me ta girka mana. Murmushi ce ta ce Anti Bahiyya kuskus ne da miyar cabbage wacce kika yi a gabana ranar nan. Baki na tabe sannan na ce Allah ya sa dai to yayi daɗi. Dariya ce sannan ta ce wallahi tambayi mama ki ji yayi daɗi. Har nama fa na saka. To yi maza ki kawo min wallahi yunwa nake ji sosai. Kallo na mama ce ta ce ba a sai da komai a makarantar ne? Ana siyarwa mana mama amma dai komai tsada. Wallahi 2000 ma ba za su ishe ni in ci abinci mai kyau ba. To ni ina yar gidan Malam Shehu uban wa zai ɗora mini. To haka zaki ta yi kenan kullum? Tun safe sai idan kin dawo gida zaki ci abinci? Olza ce za ta sako ki a gaba. Girgiza kaina ne tare da kai loma a bakina na ce a'a mama. Zan san abin da zan riƙa yi. Zan tashi da wuri in haɗa abincin da zan riƙa tafiya da shi. Ito gaskiya hakan yayi. Miƙewa ce ta shiga ɗaki ni ma na ci gaba da cin abinci na. Bayan na kammala na ɗauko fayil ɗina ina duba takarduna. Takarduna ne na firamare sai kuma NECO result ɗina wanda gashi ɗauke da sunana Bahiyya Jafar. Amma kuma ban san sanda aka yi hakan ba. Sai certificate ɗina shi ma gashi nan. Sallama yaro ya shigo yana faɗin a bashi fiye wata na 200, zoɓo na 300. Rufewa ne tare da miƙewa tsaye na je na buɗe fridge wanda ke danƙare da kayan ruwa. Na bashi sannan ni ma na ƙara kunun aya. Na koma na zauna ina sha. A raina ina ƙara jinjina mama da irin jajircewarta wurin nema. Hakika ta kasance uwa ta gari domin takan yi komai domin farin cikin mu. A yanzu ta daina markaɗe da sayar da kayan miya, sai dai firiza biyu da suke manya-manya ga kuma shagon robobi a kasuwa. Fitowa na yara ta sanye da hijabi ta ce min gidan malama za ta shiga wurin Fauziya. Bayan ta fita ne mama ta fito ta zauna a kusa da ni. Hannunta damƙe da kuɗi ta kalle ni ta ce Bahiyya ina so mu tattauna wata magana. Gyara zama na yi ni ma na mayar da hankali na sosai a kanta. Na ce ina ji mama. Sauran kuɗin da suka rage a lokacin jinyar nan mun yi shawara tare da Naira da malama. Muka tattara aka kama hayar shago a kasuwa. Aka zuba kayan robobi. Sauran kuma na ɗauka na sai waɗannan manyan firiza ɗin. Na kuma yi jarin 100,000 na sayo ruwa da lemuka da kayan haɗin gida na abin sha. To kuɗin ne da waɗancan na shagon idan Malam Idris ya kawo, da kuma waɗannan na firij 430,000. Kin ga idan ga rai ga lafiya aurenki ya zo ba jimawa sannan ga karatun Naira. Ina so ita ma idan Allah ya nuna mana ta kammala sakandare ta ci gaba da zuwa mataki na gaba. Tunda Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan bawan Allah ya ɗauke min nauyin naki. Kin ga dole sai ana yi ana lissafi ana ajiyewa. Gyara kaina ne alamun gamsuwa na ce hakan tunani ne mai kyau mama. Abin da ya kamata a ba Uncle Idris kuɗin a samu a siyi fili. In ya so duk sanda buƙatar kuɗi ta taso sai a siyar. Yawwa yanzu kin ga na samu mafita. Insha Allahu anjima zan je gidan idan ya dawo da daddare sai na magana da su. Sannan abin da nake son sanar da ke Bahiyya jan kunne ne da nake so in yi miki. Na san cewa alhamdulillah ba ni da haufi a kanki. Amma ina ƙara roƙon ki don Allah wannan karatun da zaki yi, ki yi bakin gaskiyarki da zuciya ɗaya. Ki tuna cewa ke marainiya ce kuma ba ku da kowa sai ni sai Allah. Idan har kika je kika ɗauko mana abin da ya fi ƙarfin mu, ban san ya za mu yi ba. Ki tsaya matsayinki da Allah ya ajiye ki Bahiyya. Kada ki biye wa samari da ƙawayen banza ki tsaya ki yi abin da ya kai ki. Allah baya bacci kuma baya gyangyaɗi. Duk abin da kike kuma duk inda kika shiga yana kallon ki.
Jikina a sanye tuna irin yadda ɗan iskan mutumin nan ya riƙa min a wancan lokacin. Ji nake kamar in gaya wa mama yadda ya riƙa taɓa ni tun a ƙasar waje da kuma ranar nan da ya zo. Tashi ki je ki ɗora mana tuwo tun dare bai ƙara yi ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da kallon mama na ce na ji da abin da kika ce mama. Insha Allahu zan kiyaye. Daga haka na miƙe na shiga ɗaki na canja kaya zuwa marasa nauyi. Tun shigowar ta gidan hawayenta ba su tsaya ba, mamma ta yi juyin duniya amma ta ƙi ce mata komai. Hankali tashi ta kira Faruk. Yana ɗaga suka gaisa cikin girmama sannan ta ce Umar, Hanifa ce ta zo tun da ta shigo gidan nan take kuka. Juyin duniya na yi ta ƙi ta faɗa mun komai. Me yake faruwa ne? Cikin tsantsan mamaki ya ce Hanifa Kaira ta zo mamma. I ga ta zaune a gabana kuwa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce mamma ki gafarce ni amma ni ban san abin da aka yi mata ba. Wataƙila daga wurin aikinta ne ban sani ba, idan kuma akwai abin da yake damunta wanda ni ban sani ba sai ta faɗa muku. Daga haka ya tsinke wayar. Abin da ya farka daga bacci ne mamma ta ɗauke shi ta wuce abinta ta bar ta a ɗakin. Tana ganin mamma ta wuce ta sake fashewa da wani sabon kukan saboda duk ta ji abin da Faruk ɗin ya ce. Lalle Faruk yau ya gama tabbatar mata da cewa ita ba kowa ba ce a cikin rayuwarsa, kuma wallahi sai ya gane kuransa. Idan ma rabuwa ta kama su yi, ita tana daidai da rabuwa da shi saboda ta gaji da wannan iskancin nashi. Tsawon kwanaki 4 ta share a gidan ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Dama daga ita sai mamma ne a gidan. Hamra tana school, daɗi kuma baya nan, yana Najeriya. Ba ta da wani aiki dare da rana tunda ta zo gidan sai kuka. Ko abinci ta kasa ci. Iyakar da shan kayan ruwa. Ga wurin sana'ar ta shi ma ko ina sai neman ta ake. Amma duk abin ya fitar mata aka. Lamarin rayuwarta da Faruk ba ƙaramin jagula mata lissafi ba. Duk yadda take tunanin Faruk ya wuce nan. Babu abin da ya fi bakanta mata da irin yadda ya watsi da lamarin ta tsawon kwanaki 4. Bai zo ba kuma bai kira ta ba. Sannan ƙarshe ma wai ya ce wa mamma shi bai san abin da aka yi mata ba. Ta ya za ta iya jure wannan wulaƙancin? Mamma kuma da gangan ta share ta da nufin idan ta gaji ita da kanta za ta amayar da abin da yake cikinta, tunda ita ba ƙaramar yarinya ba ce. Amma kuma a matsayinta na uwa abin ya dame ta. A ce wai ‘yarta ce ta dawo gida a cikin wannan halin? Gashi bata san a ina matsalar take ba tunda mijin ya ce shi bai san an mata wani abun ba. Idan ma matsalar wurin aikinta ne, duk me ya zafi haka? Bayan mamma ɗin ta gama shayar da Ahmad ta mishi wanka ta samu yayi bacci, ta shimfiɗe shi ta tashi ta nufi ɗakin Hanifa. Kwance ta tarar da ita malala kamar ruwa ta rufe idanuwanta, wanda za ka zaci cewa bacci take amma kuma ba baccin take ba. Lamo ta yi hawaye wani na bin wani. Kallonta ta shiga yi ganin duk yadda ta zabge lokaci guda ta rame, fuskar nan tata ta yi fayau. A hankali cikin nutsuwa da sarrafa harshe mamma ta ce Hanifa, dota ta ki tuna ni mahaifiyarki ce. Duk duniya baki da wani wanda zaki gaya matsalar ki ya saurare ki ya kuma fahimce ki ya nema miki mafita sama da ni. Saboda ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki, ni na san zafin ki. Ni na san irin son da nake miki. Ba na farin ciki da halin nan da kike ciki. Hankalina da nutsuwata sun kasa samuwa tun ranar da kika saka gaba kika shigo cikin gidan nan. Me ya zafi haka ne Hanifa? Jin saukar waɗannan kalamu a kunnenta sai suka sanya mata ƙwarin gwiwa tare da sanyaya mata zuciya. Da gudu ta miƙe tare da faɗawa jikin mamma ta fashe da wani irin kuka. Bubbuga kayanta mamma ta shiga yi a hankali alamun rarrashi. Bayan kusan minti 10 ta sake buɗe baki ta ce, idan matsalar wurin aiki ce Hanifa mijinki bai ishe ki kawar da matsalar ki ba ne? Cikin shashsheka kuka ta ɗago fuskarta ta kalli mamma. Da yanda zuciyarta ta kai ta ce mamma ba fa matsalar wurin aiki ba ne mamma, Faruk ne. Cikin tsantsan mamaki ta ce Faruk kuma? Gyara kanta ta alamun isa nan ta ce ni wallahi na gama zama da shi mamma, har abada na gama zama da shi. Daina faɗar haka Hanifa. Kowane gidan miji yana da nasa kalar ƙalubalen. Kada in sake jin kin furta kalmar rabuwa tsakaninku. Girgiza kanta ta shiga yi tana faɗin ni wallahi mun gama aure mamma bana so. Kuma ni in zan yi aure farar fata zan aura wanda zai bani freedom ɗina.
Duk abin da nake so riƙa yi ba tare da ya takura ni ba. Haɗin rai Mammaji ta ce, ke ba na son shirme Hanifa. Wani zancen banzan ne wannan? Ki buɗe baki ki gaya min meye matsalar. Shi ya ce ya san bai miki wani abu ba, amma kuma ga kinan kina wani soki burutsun banza. Me ya faru? Cikin tabara da rashin iya magana, hawaye wani na bin wani. Bakin gaskiyar da ta zayyana mata da abin da ya haɗa su daki-daki, bata rage komai ba. Wani irin ɓacin rai ne ya dirawa mamma domin wannan zancen na Hanifa ba ƙaramin bakanta mata yi ba. Cikin fushi ta jira mata da faɗa tamkar za ta cinye ta ɗanye. Tana faɗin dole ya ce bai san abin da ya miki ba saboda kin zama sakarya wadda bata san abin da take ba. Cikin mamaki ta ce, mamma meye ne na sakarci bayan na san ina faɗa ne akan gaskiyata? Ki min shiru wallahi kan tsinka miki mari shashasha mara kai. Ke bari in tuna miki idan kin manta, ke fa asalin Bahaushiya ce daga jihar Zamfara a Najeriya. Zama da yanayin aiki ne ya kawo mu nan har kika tashi kika tsinci kanki a cikin wannan rayuwar wanda aranta muka yi baki ɗayan mu. Wata rana dole za mu koma tushen mu. Al'adar mu da addinin mu miji yana gaba da komai. Wallahi sai kin bi shi ne zaki shiga aljanna. Matuƙar yana a tafarkin daidai ne. Dan ubanki ba a haihuwa aka haife ki? Ba a haihuwa na ɗauki cikin ki wata 9 ne naƙudar ki, na sha wahala da azaba na haife ki, na shayar da ke kusan shekara 2, na ci kashin ki, na ci fitsarin ki. Da ni ma na san haka sai na ce ba zan zauna da ke ba. Tun wurin da na haife ki sai in ce gwara ki mutu. Ɗagwaro nan ni idanuwanta ta yi tsabar kiɗima da jin kalaman mamma. Ta ce, mamma i mana, tunda haihuwa a wurin ki masifa ce. Ai kin ga da na zo ne ki ko kuma na sha maganin zubar da ciki na ɓarar da ke, ba sai kin yi wahala zuwa duniyar ba. Ballantana har miji ko yara su baki wahala. Kuma ina so ki san da wannan taura biyu ba ta taunuwa lokaci ɗaya ne fa. Dole ɗaya za a fara ci sannan ɗaya ta biyo baya. Faruk mu a gare mu ɗa ne domin ya riƙe mana ke cikin mutunci da amana tsawon shekara 9 ba mu taɓa jin aibinsa ba. Lafiya ƙalau yake hulɗarsa da mutane cikin ƙasashen duniya. Kuma mu mun san cewa ya baki freedom ɗin da ba kowane namiji ne zai iya ba matarsa wannan damar ba. Saboda rashin adalci da rashin sanin ciwon kai, ki ce wai za ki bar shi. Ki bar sa ɗin ki gani idan duniya za ta yi miki daɗin zama. Miƙewa ta tana wani irin kuka ta ce, to ai shi ma mamma haka ya zaɓa. Sannan kuma ai zai iya auren wata macen. Shi yasa yake min duk abin da ya ga dama. Faruk bai taɓa nuna min kalar wannan halin ba duk tsawon zaman mu, amma ki duba ki gani har yanzu bai kira ni ba mamma, kuma bai zo ba. Cikin takaici ta ce, to me zai zo ya miki tunda ke kika zaɓi tahowa kuma bai miki laifin komai ba. Allah ya sa ma ya samu wata ɗin da gaske ko Allah zai sa ki shiga cikin hankalinki. Ai sai ta ƙara rushewa da kuka ta ce, ai dama na sani mamma ba za ki taɓa bin bayana ba. Ni aka cuta amma kuma Faruk kike karewa mamma. Ba komai, zan jira daɗi ya dawo. Shi zai bi min haƙina. Ni wallahi na gama zaman aure har abada da shi. Daga haka ta fice ta koma ɗakin Amra, zuciyarta kamar za ta fashe saboda baƙin ciki. Miƙewa mamma ta tare da girgiza kai, a ranta tana ƙara mamakin rayuwa irin ta Hanifa. Ta gama ƙudurtawa ba za ta ce mata komai ba domin masara idan ta ji gashi a wuta da kanta take yin naɗo. Kwance kawai take ta ma rasa wani kalar tunanin za ta yi, kamar an tsikare ta haka ta miƙe ta je ta ɗauko wayarta ba tare da wani tunani ba ta shiga rubuta mishi saƙo kamar haka. Ba na son na ci gaba da zama da kai. Ka aiko mani da takardar sakina, ina jira. Bata yi minti 2 da tura masa saƙon ba sai ga reply ɗinsa ya biyo baya kamar haka. Okay. Ba ƙaramin tashin hankalin ta okay ɗin nan ta yi ba. Tuni ta ruɗe ta burkice domin bata taɓa zaton wannan amsar daga gare shi ba. Duk da cewa amsar ta bige ta haka, ta ji ta gamsu cewa idan ya kawo mata za ta karɓa. Shikenan ma ta huta da duk wata matsala a rayuwarta. Zaune nake a ɗakin lakca wanda yau shine kwana na 3 da fara shiga lakca. Department ɗin har ga Allah bai min daɗi ba domin ban ga abin tsinta a cikin wannan department ɗin na zane ba. Amma kuma tun da shi mai kuɗin da ya ji ya gani haka ya ce ban da ta cewa dole zan bi ko ina so ko bana so tunda an riga an nuna fin ƙarfi.
Mutanen da na gani a class ɗinmu duk maza ne, sai wani duk mazaje ne. Sai wasu Kiristan mata guda uku. Ba wanda ya ce mun komai, ni ma ba wanda na cewa. Iyaka na samu wuri na zauna, daga zarar an gama kuma na kira Huzaifa direba ya kai ni gida. Yau ma muna ɗakin lakca 10 zuwa 12 sai ga wata yarinya ta shigo. A kusa da ni ta zauna, ita ce ta fara yi min murmushi, ni ma sai na mayar mata. Bayan an fita ina duba jotting ɗin da na yi, ta ƙara ce min hi. Ɗagowa ne na kalle ta, ni ma na ce mata hi. Murmushi ta tare da miƙo min hannu ta ce suna na Afifa Nuruddin. Gyara kaina ne ni ma na miƙa mata hannu na ce Bahiyya Jafar. Wow, suna mai daɗi. Ban taɓa jin sunan nan ba. Murmushi ne na ce ke ma sunanki da daɗi, sabo ne a gare ni. Murmushi ta har yanzu hannuna na cikin nata ta ce abokai. Gyara kaina ne na ce yes. Daga haka ta tayi ta ce tashi mu je cafeteria. Na ce mata ai ni na zo da abinci na daga gida. Amma duk da haka sai da ta dage ta ja ni dole muka tafi. 2,000 da na ɗauko daga cikin kuɗin da mutumin nan ya bani, na cire 500 kawai na.